Menene ke haifar da larurar moles da skin tags? Likitan fata a Najeriya, Farfesa Shehu Yusuf, ya yi bayani tare da ba da shawarwari akan lokacin da ya kamata a nemi kulawar likita.
Tusan jaki, akwai abubuwa da yawa da mutane sukan kira tusan jaki, amma tusan jaki wani abu ne da yake fitowa wanda yara da ƙanana da manya da tsofaffi duk suna yi. Amma akwai kuma tsiro da yake fitowa a jikin mutane wanda muke ce masa skin tag. Shi kuma ya fi fitowa ga manya ne, misali mutanen da suka ɗan manyanta. Shi yana fitowa ne a fuska ko a wuya ko a hammata ko a ƙarƙashin nono. To yawanci kuma an fi gani a mata, mutane masu ƙiba ko masu irin su ciwon suga da sauransu, an fi ganin wannan abu da ake kira skin tag. Kuma abu ne wanda bayi da wani tasiri, muna nufin bayi da baya ba ka jin komai don yana jikinka, baya ƙaiƙayi, baya komai. So sai dai kawai ka ga ya fito kamar tsiro. To shi ake ce masa skin tag. Amma shi wanda kake cewa tusan jaki, shi kuma wato ƙwayan halittar cuta ne ke kawo shi wanda ake ce masa virus, wato muna ce masa viral wart. To shi wannan shi ya sa wani lokaci waƴansu ɓangaren su ce masa tusan jaki, wannan kuma wani ɓangaren su ce ma wannan tusan jaki. To akan samu matsaloli a hakan nan. To akwai abun da ake ce masa tambarin haihuwa, sukan fito kala kala. Kuma tambarin haihuwa sun danganta da yawa saboda akwai da yawa waƴansu na hanyar jini ne, waƴansu ta hanyar ƙwayan halittar fata ne, wani na wajen gefen zufa ne, duk dai ga sunan da yawa. To irin wannan akwai wanda idan aka yi daɗe yakan canja ya zama kansa. Amma wannan yawanci ba safai mu ake gani a ta wajen mu nan ba, an fi gani a wajen Turawa saboda sun fi yawan samun abun da ake kira mole ɗin dan mu nan. To bai da wani matsala kamar shi wanda kake ce muke ce wannan tsiro ɗin da yake fitowa a hammata ko a wuya kamar zare wanda zai ɗan zama ƙurji, bai da matsala. Sai dai wani lokacin ya ɗan girma zai dinga kama zaren wandonka ko riga, sannan kuma garin ja wani lokaci zai zama infected sai ya zama ciwo. To a wannan wurin dole sai an je an cire shi. Amma yawanci irin waƴannan su mole ɗin da muke magana ba su da matsala. Kuma kamar yadda nace ko ma baka cire su ba matsala. Amma dai akwai nau'in mutane wanda kansa za ka iya gani, misali zabiya, tunda su ba su da wannan launin melanin ɗin. Idan mutum ya samu irin wannan abubuwan kuma ya zo asibiti, to muna da hanyoyi da yawa da muke cire. Waƴansu mukan yanke su, waƴansu muna ƙonawa, waƴansu akwai maganin da za mu bayar ma sai su ƙona su, ko mu zuba mu sa wani mai ko ruwa mai kamar acid wanda zai ƙona su. To duk waƴannan in mutum da ya zo ba za a gagara samun maganin da za a yi a kansa ba. So mukan yi magance su.